Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin a rana irin ta yau daga Tarihi TV tare da Aminu Abdullahi Ibrahim. A ranar 16 ga Janairun 2011, jam'iyyar ANPP ta tsayar da gwamnan Kano na lokacin Malam Ibrahim Shekarau takarar shugaban ƙasa. Malam Ibrahim Shekarau ya yi zarra ne kan tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NRC, Alhaji Bashir Usman Tofa, da kuma hamshakin ɗan kasuwa mazaunin Amurka Chief Harry Akande, kuma ya samu gagarumar nasara da ƙuri'u 4,178 cikin ƙuri'u 5,315 da aka kaɗa. Shi dai Shekarau tsohon malamin lissafi ne wanda ya shugabanci makarantun sakandire da dama a jihar Kano. Ya ma riƙe shugabancin ƙungiyar shugabannin makarantun sakandire ta ƙasa baki ɗaya tsawon wa'adi biyu. Daga nan likafarsa ta yi gaba har ya kai matsayin babban sakatare a gidan gwamnatin jihar Kano. Sai dai sun samu saɓanin siyasa tsakaninsa da gwamnan farar hula na jihar Kano, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan ta jawo ya cire shi daga ofis ya mayar da shi aji domin koyarwa a kwalejin share fagen shiga jami'a ta CAS Kano. Daga nan ne Shekarau ya yi ritaya ya tsaya takarar gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar ANPP a zaɓen shekarar 2003. Kuma sakamakon saɓanin Kwankwaso da malaman Kano game da aiwatar da shari'ar Musulunci da kuma farin jinin ɗan takarar shugaban ƙasa na ANPP, Janar Muhammadu Buhari mai ritaya, sai Shekarau ya yi nasarar cin zaɓen. Shekarau ya sake cin zaɓe a shekarar 2007, inda ya zama gwamnan jihar Kano na farko da ya samu nasarar zaɓe a karo na biyu. Bayan haka ne suka raba gari da Janar Muhammadu Buhari, har Buharin ya fice daga ANPP ya koma CPC. A rana irin ta yau kuma, wato 16 ga Janairun 2011, jam'iyyar ANPP ta tsayar da shi takarar shugaban ƙasa. Sai dai bai yi nasara a zaɓen ba, domin kuwa na huɗu ya zo da kaso 2.5% na ƙuri'un da aka kaɗa. Shugaba Goodluck Jonathan na PDP ne ya yi nasara da kaso 59% na ƙuri'un, yayin da Janar Muhammadu Buhari na CPC ya zo na biyu da kaso 32% na ƙuri'un. Sannan Malam Nuhu Ribadu na ACN ya zo na uku da kaso 5.5 na ƙuri'un da aka kaɗa. Bayan wannan zaɓen ne kuma Malam Shekarau ya koma jam'iyyar PDP, har shugaba Jonathan ya naɗa shi ministan ilimi a shekarar 2014. A zaɓen 2019 kuma ya yi takarar sanata a ƙarƙashin jam'iyyar APC, kuma ya yi nasarar ɗare kujerar har zuwa shekarar 2023. A sannan ma jam'iyyar NNPP ta ba shi takarar sanata, amma ya fice daga jam'iyyar kafin zaɓe. Wannan ta sa hukumar zaɓe ta INEC ta bayyana sunansa a matsayin wanda ya lashe zaɓen a shekarar 2023. Amma shi da kansa ya ce ba zai karɓa ba don bai yi takara ba. Duk da haka sai da aka kai ga kotun ƙoli kafin a karɓe kujerar daga wurinsa a hukumance. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Aminu Abdullahi Ibrahim ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube, Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.